Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mahaliccin halitta, makaɗaici, mare farko mare ƙarshe, kuma bai haifa ba, ba a haife sa ba. Muna salati da sallama ga fiyayyen halittan Allah, farin jakada Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tare da sahabbansa da alayensa da mutanen gidansa da duk waɗanda suka bi masa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah ya sa da mu a ciki. Faɗi namu cikawa na Ubangiji. Mun ambata yau 20 ga Ramadan za mu gudanar da muhadara dangane abin da ya shafi marayu, tare da miƙa ma marayun nan kayan sallah, inda muka ambata Ustaz Alƙali Abubakar Salihu Zaria tare da alarammansa Muhammad Rabi'u Gezawa za su yi mana. Gashi Allah ya yarda ya amince, muna cikin masallaci. Karmakallahu, kamar da ka sani, wannan ƙungiya ce ta tsofaffin ɗalibai na wannan makaranta ta shirya wannan taro duk lokaci bayan lokaci. Shekarar ta gabata Ustaz Aliyu Rashid Makarfi shine a wannan guri kuma ya kaddamar da wa'annan kaya na marayu. Yau kuma gashi Allah ya kaddara kai ne a wannan guri. Muna roƙon Allah ya maka jagora, ya lankwanta alkhairi da albarka a cikin abin da zaka faɗi. Sannan kuma a gefen ka na dama akwai Ustaz Usman Muhammad Kabir, wanda shine shugaban wannan ƙungiya, gashi na a gefen ka na dama, wanda kuma a nan gefen ka na hagu akwai shugaba na wannan gunduma namu, wato mai girma kansila Malam Aminu Hassan, shi ma gashi a wannan guri, da kuma sauran iyayenmu mata da suke wannan gurin, musamman ɗaya daga cikin iyalan Imam Shu'aib Idris, Malama Khadija, tana wannan guri domin irin aikace-aikacen da take yi. Karmakallahu, za mu fara wannan karatu da sunan Allah. Karmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم، لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا، فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى. ثم الصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Alhamis, 20 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 21 ga watan 4, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2022. Mun haɗa a wannan masallaci mai tarin albarka da ke wannan makaranta mai tarin albarka, Madarasatu Atiku Awwal. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah shi yafe masa kurakuransa, Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi da shi da wanda suka tama musu aiki a wannan lokaci. A cikin wannan unguwa mai tarin albarka, unguwar Rimi a jihar Kaduna, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya, kuma a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Munasaba da ta haɗa mu don tallafawa marayu wanda tsofaffin ɗaliban wannan makaranta suka saba duk shekara. Muna roƙon wannan aiki da suka ɗauko, Allah ya dubi zuriyarsu ranar da babu su. Allah ya sa mu hira wannan aiki a gidan aljanna. To duka wannan aiki an samu cin nasararsa ne ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Iyayenmu na haihuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Muna ƙara addu'a ga shugabanninmu na addini, musamman shugaban majalisar malamai ta ƙasa da mataimakansa, tun daga ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu. Allah ka sa mu hira wannan aiki a gidan aljanna. Alaramma, wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Waɗanda suke jin tsoro bayan mutuwarsu sun bar zuriya wacce take mai rauni, Allah ya ce to su yi taka tsantsan, su ji tsoron Allah. Wal yaqulu qawlan sadida, kuma idan za su faɗi magana ga marayu su faɗi magana ta daidai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Kitabu Badi'ul Wahayi, an Ubaidillahi an Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi dan Abbas kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ajwadin nas. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya shine mafi kyauta a cikin mutane. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadana, kuma lokacin da Annabi ya fi yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana, hina yalqahu Jibrilu, lokacin da suke haɗuwa da mala'ika Jibrilu. Wa kana yalqahu fi kulli layla, a kowane dare mala'ika Jibrilu yakan zo su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yudarisuhu alquran, Sai su karanta Alƙur'ani tsakanin manzon Allah da mala'ika Jibrilu. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ajwadu bil khairi fi rahiqil mursala. Kyautar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta fi iska wacce take sakakkiya. Shi yasa Alfazazi a cikin Ishiriniya da ya tashi yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: ta'akhkhara ba'athan wa huwa fadlun muqaddamu, min an-najmi ahada bal min al-gais akramu, min al-abi ahana bal min al-ummi arhamu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a wurin aike shi aka aiko a ƙarshe, amma a wurin falala Annabi shine kan gaba. Minan najmi ahada, Annabi ya fi tauraro shiryarwa, kai bal min al-gais akramu, Annabi ya bi wato girgije kyauta. Min al-abi ahana, Annabi ya fi uba tausayi, kai bal min al-ummi arhamu, Annabi ya fi uwa san ɗanta. Duk yanda uwa take son ɗanta, manzon Allah ya fi ta sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Ibn Majah, Kitabus Sunna, babu man kana miftahul khairi miftahul lil khair, babun da ke bayani akan mabudin alkhairi. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas ɗan Malik yardar Allah ta tabbata a gare shi, kale ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan tsira farin jakada babba dan babba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna minan nasi nasun, a cikin mutane akwai wasu mutane, mafatihul lil khairi, su mabudin alkhairi ne, maghaliqan lisharri, su makullin sharri ne. Wa inna minan nasi nasun, a cikin mutane akwai wasu mutane, mafatihan lisharri, su mabudin sharri ne, maghaliqan lil khairi, su makullin alkhairi ne. Annabi ya ce: fatuba, aljanna ta yi daɗi, liman ja'ala Allahu mafatihal khairi ala yadayhi, ga wanda Allah ya sa mabudin alkhairi a hannayensa. Wa wailun, bala'i da masifa da balbalin bala'i da qana'i da jaza'i da kata'i da janjafa'i ya tabbata liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi, ga wanda Allah ya sa mabudin sharri a hannunsa. Rawahu Ibnu Majah, Ibnu Majah ya ruwaito wannan hadisi. Abdullahi dan Mas'udin, yaddar Allah ta tabbata a gare shi, yana cewa: alkhairu kulluhu fi shabab. Duk wani alkhairi da kuke ji, to alkhairi gaba ɗayan sa yana cikin samartaka ne. Shi yasa ku dubi waɗannan bayan Allah yanda da ƙuruciyarsu, amma ku dubi abin da suke shirya wa zukatansu don tallafawa ‘'ya'yan marayu ko kuma marayu ‘'ya'yan musulmai, ba dangin iya babu na baba, banda dangantaka ta addini da musulunci. To shi yasa Allah ya yabi matasa a cikin Alƙur'ani, ya ce: ya Yahaya khuzul kitaba.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Na'am.
وآتيناه الحكم صبيا.
Allah ya ce: ya Yahaya, ya kai annabin Allah Yahaya, khudhul kitaba bi quwwa, ka riki wannan littafi da ƙarfi. Wa atainahu al-hukma sabiyya, Allah ce mun bashi hukunci sabiyan, yana dan ƙarami. A wani wurin Allah ya ba mu labari, qalu sami'na fatan yadhkuruhum.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Qalu, sai suka ce, sami'na, mun ji, fatan, wani matashi, yadhkuruhu, yana ana ambatan, yadhkuruhum, yana ambatan su, yuqalu lahu Ibrahim, ana kiran shi da suna Ibrahim. Allah ya yabi Ashabul Kahfi, ya ce innahum fityatun amanu.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce innahum, lalle su, fityatun, wasu samari ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, Allah ce sai muka kara musu shiriya. Haka waɗannan bayin Allah muke musu addu'a, Allah ya ƙara muku shiriya, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Wallahi in dai waɗannan matasa da waɗannan ƴan matan za su yi wannan kyakkyawan niyya da wannan ƙudiri don tallafawa marayu, waɗannan alamu na nuna tsufansu zai yi albarka. Allah ya ƙara mana albarka tare da mu da su. Al-yatimu fil lugha, maraya a harshe na Larabci, masdar ne na yatima, yaitumu yatiman, sai kuma al-yatimu. Qala Imamul Jauhari, Imamul Jauhari yake cewa al-yatimu fin nasi, maraya a cikin mutane, min qibalil ab, wanda duk ya rasa baba sunan shi maraya. Wa fil bahaimi, a cikin dabbobi, min qibalil ummi, dabbar da ta rasa uwa ita ake cewa marainiya.
Wal yatimu, wanda ake cewa maraya, huwa man mata abuhu wa lam yablugh, shine wanda babansa ya mutu bai balaga ba. Wal jam'u, jam'in maraya, al aitamu, sune marayu. Wa hum allazina faqadu aba'ahum, sune waɗanda suka rasa babanninsu, allazina kana yar'ahum bi nafsihi, waɗanda suke rainansu da kansu, wa malihi, da dukiyarsu, wa yuhibbuhum bi shafaqa, kuma suke son su so wanda yake na tausayi, wanda soyayyar kuma wa yu'siru maslahatahum ala maslahatihi, iyaye na fifita maslahar ƴaƴansu akan tasu maslahar. Yanzu wani uban rigarsa ta shekara 5 bai jin kunya ya sa ta ranar sallah, in dai ya fita kunyar ƴaƴan shi. Sun haƙura da buƙatarsu saboda buƙatar wa? Buƙatar yaransu. To amma duk da wannan ɗawainiya, yau kuma dan Allah ya anshi rayuwarsu, yau su ne waɗanda ake gangami, ake samun abin da za a rufe asiri a baiwa yaransu. Don Allah jama'a, saboda irin wannan ranar, mu ma ranar da babu mu, don Allah mu yi amfani da wannan dama mu taimaki marayu. Wanda Allah ya fi so a duniyan nan ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma hanyar da Allah ya zaba wa manzon Allah zai fito duniya ita ce hanya ta maraici. Wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama fi yawmi thani ashara min Rabiul Awwal. A fi riwayati, a wata ruwayar an ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar 12 ga wata na Rabiul Awwal. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama huwa Muhammad, shine Annabi Muhammad bin Abdullah, dan Abdullahi bin Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib al-Hashimi, wanda yake ba Hashimi. Wulida yatimal abbi, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maraya, babansa bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa asha ba'da sadisa yatimal um, sannan bayan shekara 6 kuma ya rasa mahaifiyarsa. Wanda ya ɗauki wato rainan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma bayan shekara 2 ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shine Allah madaukakin sarki yake ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace da shi: wala sawfa yutika.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Na'am.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Bayan nan.
ووجدك ضالا فهدى.
Na'am.
ووجدك عائلا فأغنى.
Na'am.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Na'am.
وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa wala sawfa yutika rabbuka, da sannu ubangijinka zai ta baka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fatarda, har sai ka yarda. Alam yajidka yatiman fa'awa, ashe ba mu same ka maraya ba ya Rasulullah, fa'awa, muka tattaro ka nai maka makoma. Wa wajadaka dallan fahada, na same ka baka da shi, wato shari'a, fahada, na shiryar da kai. Wa wajadaka ailan fa'aghna, Allah ya ce na same ka kuma talaka, fa'aghna, na wadatar da kai. To fa ammal yatima fala taqhar ya Rasulullah. Kaga maraya, kar ka nuna masa fin ƙarfi, kar ku nuna wa marayu fin ƙarfi. Wa amma sa'ila, wanda yazo ya roƙa, fala tanhar, Allah ya ce kar ku daka masa tsawa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, kuma dangane da ni'imar da ubangiji ya maka ka bayyana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yace: Allahumma inni uharriju ilayka haqqud da'ifaini, ya Allah, ina kawo maka kukan masu rauni mutum biyu, almar'atu wal yatimu, da mata da marayu. Annabi ya kai kukan su wurin Allah. Duk wanda ya zalunci mace, Allah ya saka mata. Duk wanda ya zalunci maraya, Allah ya saka masa. Ku dubi yanda ake cin amanar marayu, ku dubi yanda ake cin amanar mata. Allah ka gafarta mana. Ƴan uwa al'ummar musulmi, marayu ne saboda matsayinsu, saboda darajarsu a wurin Allah subhanahu wata'ala, duk inda Allah ya raba kuɗi a cikin Alƙur'ani, wallahi da marayu Allah ya raba. Honorable Councillor, ka saurara da kyau ka ji. Duk inda Allah ya raba kuɗi Allah ya raba kuɗi a cikin Alƙur'ani kashi 90% wallahi da marayu Allah ya raba. Ya kuma wadata waɗanda Allah ya rufa muku asiri, ya ku 'yan kasuwa waɗanda Allah ya rufa muku asiri, ya ku 'yan siyasa waɗanda Allah ya rufa muku asiri, ya ku masu mulki waɗanda Allah ya rufa muku asiri, ku ji tsoron Allah, ku taimaki marayu saboda ranar da babu ku, kuma Allah ya dubi iyalanku. Allah madaukakin sarki ya ce wa iza akhadna mithaqa bani Isra'ila.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل ألا تعبدون إلا الله.
Akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل
La ta'budu
لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Allah ya ce wa iza akhadna mithaqa bani Isra'ila, ambata musu lokacin da muka riƙe alƙawari ga banu Isra'il, la ta'buduna illa Allah, kar su bauta ma kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, uwa da uba Allah ya ce a kyautata musu, wa bizil qurba, da makusanta a ba su haƙƙin su a kyautata musu, wal yatama, da marayu Allah ya ce a ba su haƙƙin su a kyautata musu, wal masakin, da talakawa Allah ya ce a ba su haƙƙin su su ma a kyautata musu. A wani wuri Allah ya ce wa yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayan ka ya ma'aikin Allah dangane da marayu, kul ga ya musu islahul lahum khair, kyautata musu shine mafi alkhairi, tsakaninku da marayu ku kyautata musu. Wa in tukhalituhum, idan kuka cakuɗi da su a cikin tukunyar abincinku, fa ikhwanukum, dama yan uwanku ne, sai dai wallahu ya'lamul mufsida minal muslih, Allah ya san mabarnata daga masu gyara. Walau sha Allahu, da Allah ya so, la'anatakum, da Allah ya kuntata muku, inna Allaha azizun hakim, lalle Allah mabuwayi ne kuma Allah gwani ne. Wa abudullaha wala tushriku bihi.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Wa dhil qurba.
وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah madaukakin sarki cewa abudullaha, mu bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar mu hada Allah da wani auren bauta, wa bil walidaini ihsana, uwa da uba Allah ce a kyautata musu, wa zil qurba, da makusanta, wa bizil qurba, da makusanta, wal yatama, da marayu. Allah madaukakin sarki ya ce a kyautata wa marayu, wal masakina, da talakawa. Alaramma, Allah madaukakin sarki a cikin dukiyar ganima da aka je yaƙi aka samo, Allah ya ware ya ce su ma marayu suna da kaso a ciki. Wa alamu anna ma ganimtum.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول وذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Suratul Anfal Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna ma ganimtum min shay, abinda kuka samu na ganima ko menene, fa anna lillahi khumsahu, Allah yana da khumsi, walin rasuli, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rabo, walizil qurba, da makusanta, wal yatama, da marayu. Amma yau ku dubi zaluncin da muke ciki a ƙasar nan. Dukiyarmu ta gwamnatin tarayya ba ruwansu da marayu. Dukiyarmu ta gwamnatin jiha ba ruwansu da marayu. Dukiyarmu ta ƙananan hukumomi ba ruwansu da marayu.
Amma dai ta wato ward, Allah ya taimake mu, ga kansila ya zo. Shi wannan karan ya tsallake. Eh, Allah ya taimake shi. Ga ganima wanda aka samu a filin yaƙi. Allah ya ce fa anna lillahi khumsahu walir rasuli walizil qurba wal yatama wal masakini wa ibnis sabili. Sharadi, in kuntum amantum billahi, in kun kasance kuna imani da Allah, wal yawmil akhir, in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka saukarwa bawan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na Alqur'ani, yawmal furqan, yawmal taqal jam'an, ranar raba ƙarya da gaskiya, ranar haɗuwar ƙungiyoyi guda biyu. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah akan komai kuma Allah mai iko ne. Dukiyar fai'u wacce ba yaƙi aka yi aka samu ba, Allah ya ce a cire wa marayu nasu. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Allah ya bayar ala rasulihi ga manzansa, min ahlil qura, na dukiyar fai'u ga mutanen alkarya, falillahi, na Allah ne, walin rasuli, na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wali zul qurba, da makusanta, wal yatama, da marayu. Ƴan uwa, ikram, wato ikramul yatimi, girmama maraya. Akramallahu jalla wa ala ala man karrama yatima. Allah madaukakin sarki Allah ya girmama wanda yake girmama maraya. Duk mutumin da ke girmama maraya, Allah madaukakin sarki ya girmama shi. Ina za mu samu wannan? Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin tafiyar Annabi Musa da Khidir. Hatta idza ataya ahla qaryatin istata'a.
حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
هذا فراق.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتاويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Na ƙarshen wa ammal jidaru.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تاويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari wa ammal jidar, kaga wannan katangar, fakana li gulamaini, ta kasance to su yara ne, yatimaini, marayu, fil madinati, yan cikin gari, wa kana tatahu kanzul lahuma, a ƙarƙashin wannan katanga akwai taskar arzikin su da ubansu ya ijiye sai sun girma su taso su riska. Fa arada rabbuka ay yablugha ashiddahuma, Ubangiji yana nufin su kai cika ƙarfin su, wa yasakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, Ubangiji ya fitar musu da taskar arzikin su, rahama ce daga gurin Ubangiji. Ya ce wa ma fa'altuhu an amri, ni ban aikata haka dan ra'ayin kaina ba. Zalika tawilu ma lam tasti alaihi sabara, wannan shine fassaran abin da ka gagara haƙurin tafiya tare da ni a kayansa. Ashe idan kai wa Allah aikinsa, ko bayan ka mutu Allah zai ma naka. Suratul Baqara da kuke ji ana ta faɗin Suratul Baqara, wani bawan Allah ne yayi wa Allah aiki, yaransa ƙanana, ya zo mutuwa, duk duniya ba abin da ya mallaka sai saniya ƙwara ɗaya. Ga matar shi ba za ta iya kiwon saniyan nan ba, yaran shi ƙanana ne, abin da za su ci ma nemo musu ake, ballantana a ce su za su nemo abin da za a ba saniya. Kawai ran nan yayi alwala, yayi sallah, Ya tafi gabas kawai ya ce, ya Allah, na yi iya abin da zan iya na aikin addini. Allah, ga saniya ta nan na baka ijiya, in ƴaƴana sun taso Allah ka ba su. Kawai ya saki saniya ta tafi gabas. Ya dawo ya gaya wa matarsa, bayan Allah ya anshi rayuwarsa, yara sun girma, ran nan aka wayi gari ba abin da za su ci. Uwar ta ce, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, babanku ya ba Allah ajiya, ku je ku nemo ijiyar ku a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ta kira babban ɗanta, ta ce, je kai alwala kai sallah, ka ce, ya Allah, ijiyar da babanmu ya baka mun zo mu amsa. Wannan abu lokacin Banu Isra'ila abin ya faru. Yayi alwala yayi sallah, ya ce, ya Allah, na je wurin ya Allah, ijiyar da babanmu ya baka na zo in ansa. Birim sai ga saniya a gabansa. Masu Isra'iliyat suka ce har cewa ta yi hauni, ya ce ba mi da mahaifiyata zan hauki ba. Ya shiga gaba, saniya na biye da shi a baya. Ya zo da saniya gida. Ashe akwai wani attajiri bai taɓa haihuwa ba, ƴan uwan shi duk sun ƙosa ya mutu, ya ƙi mutuwa. Kun san irinsu da taurin rai. Shine wani ya je ya shaƙe shi da fulo, ya makure shi, ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, ya ɗauki gawar a wannan anguwar ya kai wata anguwa ya ije. Rigima ta kaure har aka zo wa Annabi Musa da labari. Bayan an zo Annabi Musa da labari, Annabi Musa ya ce, to ga saƙon Ubangiji, inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Na'am.
قالوا أتتخذنا هزوا؟
Na'am.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Qala Musa liqaumihi, ka ambata lokacin da Annabi Musa yake ga wa mutanensa, inna Allaha, lalle Allah, ya'murukum an tazbahu baqara, yana umurtan ku ku yanka saniya. Kalu, sai suka kalli Annabi Musa, a tattakhizuna huzwa, mu zaka riƙa abin izgili, a kace mana dan uwa sannan ka ce wai Allah ya ce mu yanka saniya? Kala, sai Annabi Musa ya ce, a'udhu billahi an akuna minal jahilina, ina neman tsarin Allah da in kasance cikin jahilai. Rigima ta kici ta kicin yau, Annabi Musa ce, ba na gaya muku umarnin Allah kun kibi ba? Qalu du'u lana rabbaka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء.
Faridun wala bikirun.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Na'am.
قالوا أتتخذنا هزوا؟
Na'am.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Mun wuce.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Suka ce ka roƙa mana Ubangijinka ya bayyana mana wace kalar saniya za mu yanka. Shi yasa ba a san yawan tambaya. Da ya ce da su inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, da sun yanka fa sun zauna lafiya. Qala innahu yaqulu, sai Annabi Musa ya ce da su innaha baqaratun, saniyar da za ku yanka, la faridun, ita ba tsohuwa ba guzuma, wala bikirun, ita ba budurwa ba mai ƙuruciya, awanun baina zalika, wacce take tsaka tsaki, fa ba aluma tu'maruna, ku dai ku aikata abin da aka umarce ku. Qalu ulana rabbaka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Qala innahu
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Suka ƙara cewa Annabi Musa, roƙan mana Ubangijinka ya gaya mana launin saniyar da za mu yanka. Ku ji masifa. Waɗanda aka ce ku yanka saniya, wai sun zo suna tambayan kuma a gaya musu kalan saniyar da za su yanka. Qala, sai Annabi Musa ya ce da su innahu yaqulu innaha baqaratun safra, saniyar da ake so ku yanka safra, Yalwa, faqi'ul launuha, mai fatsi fatsi a launinta, tasurrun nazirina, tana faranta wa masu kallo rayinsu.
Yalwa.
Me ya faru alaramma?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Suka ce ka kuma roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana ita wannan saniyar da za mu yanka. Qala, sai Annabi Musa ya ce, innahu yaqulu, Allah madaukakin sarki ya ce a gaya muku, innaha baqaratun, lalle ita wannan saniya da za ku yanka a la zalulun tusiru al-ardha wa la tasqil harsa.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث.
Musallamatan la
مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق.
Na'am.
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Ƙarshen dai fim ɗin, duka saniyar da suke nema ba a samu kalanta ba sai kalan waɗannan saniya ta wa'innan marayu. Aka zo aka tambayi Annabi Musa, an samu saniya ta marayu, nawa ne kuɗin saniyar? Annabi Musa ya ce za a yanka saniyar, za a feɗe ta, za a buɗe fatar saniyar, sai an cika ta da zinare, shine kuɗin saniyar. Kaga marayu sun shigo gari. A magana talauci ya yanke kuma yi. Idan kuka yi wa Allah aikin shi, wallahi Allah zai muku naku. Man kana ma Allahi kana Allahu ma'ahu. Duk wanda ya ce yana tare da Allah, to shi ma Allah yana tare da shi. Aka zo aka yanka saniya, aka buɗe fata saniya, yadda aka cika ta dam da zinare. To ku yi wa Allah aikin alkhairi lokacin da kuke da rayuwa, lokacin da kuke da dama, kuma sai Allah madaukakin sarki ya muku lokacin da ba ku da dama, lokacin da ba ku raye. Shi yasa kuka gani Allah madaukakin sarki yana cewa kalla balla tukrimuna al-yatim.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Allah ya ce kalla, a'a, balla tukrimuna al-yatim. Wannan al'ummar ta yanzu ba sa girmama marayu. Bayan nan wala ta
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Wala tahadduna ala ta'amil miskin, kuma ba sa kwadaitarwa wurin ciyar da miskinai, wasu miskinan marayu. Wa ta'kuluna
وتأكلون التراث أكلا لما.
Ta'kuluna turasa, kuna cin dukiyar gado, aklan lamma, ci na barna. Wa tuhibbuna al-mala.
وتحبون المال حبا جما.
Wa tuhibbuna al-mala, kuna son dukiya, hubban jamma, so wanda yake na halaka, na tarawa. Kalla iza dukkatil
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Gama cin dukiyar marayu, ku ki taimakon marayu, ku tara duk abin da za ku tara. Kalla, a'aha, idza dukkatil ardu dakkan dakka, idan muka nike ƙasa nikewa, ya za a yi?
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Ja'a rabbuk, Ubangijinka zai zo, ubangijinki zai zo, Ubangijinmu zai zo, Ubangijinku zai zo, ubangijin kowa da komai zai zo. Wal malaku wal wawu wawul hali, alhali su mala'iku saffan saffa, sun daidaita sahu sahu. Waji a yau idhin.
وجيء يومئذ بجهنم.
Waji a yau idhin bi jahannam, a wannan rana ne za a zo da wutar jahannama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yuta bi jahannama yawma idhin, za a zo da wutar jahannama ranar alkiyama. Walaha 70,000 zimam, tana da kugiya kugiya 70,000. Ma kulli zimamin 70,000 malikun yajrunaha, a kowace kugiya akwai mala'ika 70,000 da ke riƙe da ita. Mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 su ke riƙe da wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Yawma idhin yatazakkaru
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Yawma idhin, a wannan rana, ya tazakkaru linsani, dan adam zai yi tintintini, wa anna lahu dhikra, amma tunanin ba zai amfane shi ba. Allah ya ƙara cewa ara'aita alladhi yukazzibu.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Na'am.
فذلك الذي يدع اليتيم.
Bayan nan.
ولا يحض على طعام المسكين.
Allah ya ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, shin baka ga wanda yake ƙaryatawa da ranar sakamako, ranar tashin alkiyama? Fa zalika allazi yad'u al-yatim, wannan shi ke tunkuɗa maraya daga haƙƙinsa. Ga Almasihu nan ya shigo, dan wajen Maryamu, shine shugaban jam'iyyar PRP ko na jihar Kaduna. To ina tabbatar maka duk wani wanda ya fito takarar gwamna, in bai ganni ba, ba zai ci zaɓe ba. Duk ko a wace jam'iyya, idan ba mu gana ni da shi ba, ba zai ci zaɓe ba.
Ku je ku faɗi ni na faɗi wannan magana a wannan taro na marayu. Duk wanda ya fito takara a nan jihar Kaduna, idan bai gana da ni ba, ba zai ci zaɓe ba. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce fa zalikal ladhi yad'u al-yatim.
فذلك الذي يدع اليتيم.
Fa zalikal ladhi yad'u al-yatim, wannan shi ke tunkuɗa maraya daga haƙƙinsa. Bayan nan
ولا يحض على طعام المسكين.
Wala yahuddu, baya kwadaituwa, ala ta'amil miskin, wurin ciyar da miskinai. Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa wa atil yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
Allah ya ce wa atil yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu, ku ba marayu dukiyoyinsu. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kada ku musanya mummuna da mai kyau. An baki sako ki kawo marayu, ki ɗauko tsohon zaninki ki aiko ki ce a ba marayu, ke ki riƙe sabo. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kar ku musanya mummuna da mai kyau. Ana neman agaji na marayu, ke kina daura Super Holland, kina daura Super Ingla, kina daura Aura, kina daura Signales, kina daura Jacquard Boyle. Ai ci gamba mata matsiyata ne. Amma wai an zo ana launching din marayu, kin siyo repes. Ke ma in Allah tashi miki tukuici da repepepes Allah zai baki. Ke ba repes kika ba, to shi Allah in ya tashi miki da pepepes za a baki. Allah ka gafarta mana. Allah ya ƙara cewa su kuma kwamitin da ke kula da wannan, duk wacce ta ɗau ɗan kunne ta ɗau masifa da bala'i. Duk wanda ta ɗauki sarƙa ta ɗau masifa da bala'i. Wacce ta ɗauki jambaki cikin abin da za a ba, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Uwarsu. Allah ya ce innal ladzina, lalle waɗanda ya'kuluna amwalal yatama zulman, suke cin dukiyar marayu da zalunci. Kina cikin kwamitin marayu? Ko kuma kina cikin waɗanda aka yadda da su su an so tallafin marayu? A ba da saƙo kina ganin ba mai ganin ki, kin manta Allah na ganin ki. Ki wasaqiyati su kuma ki sake a inna ma ya'kuluna fi budunihim nara, ba abin da kuke ciwa cikin ku sai wuta. Idan kuna so ku ga mai cin wuta balbal, to ku ga wanda yake cin kayan marayu. Wa sayaslawna sa'ira. Allah ce da sannu za su ƙonu a wutar sa'ir. Allah madaukakin sarki ya kare mu, Allah ya sa ba ma cikin su. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, cikin Sahih Muslim, cikin Sunan da Tirmidhi, an Abi Huraira, daga Abu Huraira sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce sa'ala rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min al-kaba'ir. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama menene manya manyan zunubai? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce hunna tis'un, manya-manyan zunubai guda tara ne. A ciki sai annabi ya ce wa akil malal yatimi, da cin dukiyan maraya. Duk mai cin dukiyan marayu, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin masu aikata gingima gingiman zunubai. Yan uwa al'ummar musulmi, kula da marayu fa tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabawan da suka gabaci manzon Allah suna kula da marayu. Allah ya ba mu labari, inna Allah astafa Adama wa Nuhan.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Na'am.
ذرية بعضها من بعض.
Na'am.
والله سميع عليم.
Qalat imra'atu Imran.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا
Taqabbal minni.
فتقبل مني.
Na'am.
إنك أنت السميع العليم.
Falamma wada'at.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى.
Wallahu.
والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
هنالك دعا
هنالك دعا زكريا ربه.
Na'am.
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Allah madaukakin sarki ce inna Allah hasafa Adama, lalle Allah ya zaba annabi Adam, wa Nuhan, ya zaba annabi Nuh, wa ala Ibrahim, ya zabi iyalan annabi Ibrahim, wa ala Imran ala alamin, Allah ya zabi iyalan Imran akan talikai, zurriyatan ba'dha min ba'd, zuriya ne sashen su daga sashi, wallahu samiyun alim, Allah mai ji ne, Allah masani ne. Iz qalat imra'atu Imranu, yayin da matar Imrana take cewa rabbi, iz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara, ya ubangiji ni na yi alwashin abin da ke cikin ciki na muharraran, yantacce ne, ta baiwa Allah, fataqabbal minni, Allah ka karɓa mini, innaka antas samiul alim, Allah kai mai ji ne, Allah masani ne. Falamma wada'ataha, lokacin da ta haifu, da tashi haihuwa, qalat rabbi inni wada'atuha unsa, tace ya ubangiji gashi mace na haifa, walaysa zakaru kal unsa, sai dai kuma mace ai namiji bai yi kama da mace ba, wa inni sammaituha Maryamu, ni na sa mata suna Maryam, Maryama, wa inni u'izuha bika, ni ina neman tsari daga gare ka, wa zurriyataha, da zuriyarta, min ash-shaytanir rajim, daga shaydan jefaffe. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, ubangiji ya karɓa mata karɓa wanda yake mai kyau, wa ambataha nabatan hasan, Allah ya tsirar mata tsirrai masu kyawu, wa kaffalaha Zakariya. Ku gane lamarin marayu abu ne mai girma fa, ba wai wani kawai zo ka ɗau maraya ba ne, a'a, ƙuri'a aka yi kafin a ɗauki Maryama. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, duk sanda annabi Zakariya ya shigo mihrab inda take bauta, waje da indaha rizqa, sai ya samu abincin da ba shi ake yayi a wannan lokaci ba. Yanzu a cikin kayan marmari me ya ba mu da shi yanzu? Eh, kamar mene? Gwaba, gwaiba ko misali. To idan ya shiga wurin Maryamu sai ya ga gwaiba lunƙuma lunƙuma, nuna nuna gof. Qalat, sai ya ce anna laki hadha, ya Maryamu, anna laki hadha, ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillahi, tace daga gurin Allah ne. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah na azarta wanda yake so ba tare da kidaya ba. Hunalika da'a Zakariya rabba, annan ne annabi Zakariya ya roki ubangijinsa. Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya ubangiji kai mun baiwa daga gare ka, ka bani zuriya tayyiba, innaka sami'ud du'a, Allah kai mai jin addu'a ne, Allah kai mai karɓa addu'a ne. Yan uwa, lamarin marayu abu ne wanda yake mai girma. Karke dai Allah ya ce zalika minan ba'il gaibi nuhi.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Zalika min anba'il gaibi, wannan yana daga cikin labaran gaibi, nuhi ilayka, wanda muke wahayi zuwa gare ka. Wa ma kunta
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Wa ma kunta ladaihim, kai baka kasance tare da su ba, izi yuquna aqlamuhum, yayin da suke jefa alƙalumman su a kogin Urdu. Ɗaukar rainan Maryamu fa, wallahi sai da aka yi ƙuri'a, kowa zai zo da alƙalaminsa zai jefa a kogin Urdu. Amma da Allah ya tashi jefa rukon maraicinta sai ya danƙa sha hannun wa annabi Zakariya. Ayyuhum yakfulu Maryam, wane ne wanda zai ɗauki rainan Maryamu? Sai Allah ya ce
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Ma kunta ladaihim, kai ba kasance tare da su ba, iz yahtasimuna, yayin da suke yin husuma. Wace husumar? Ta ɗaukar rainan Maryam. Kun ji bayan Allah da ƙware. Za ku ga ina magana na ina jin kaina ina isa, saboda na san unguwar isassun muke. Duk wanda ke nan layin kuna kallon gine-gidensu, kai za ka ɗauka daga lahira aka ɗauko wasu gidajen aka iji. Me yasa ba za ku kula da marayu ba? Idan ban manta ba, a nan anguwar mahaifiyar gwamna ma take, haka ne? A cikin wannan layin mahaifiyar gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i take. Ai ko bai kamata a ce marayu sun yi kuka ba. Ya umma ashabu wilayati Kaduna, ya uwar mutanen jihar Kaduna, ya ummu ra'isu ra'isa wilaya ra'isi Ya maman gwamna, don Allah, don girman Allah a duba. Ya ke uwar gwamna, a duba don Allah, uwanmu. To uwar gwamna ai uwarka ce, in baka ce uwarka ba ne ai ƙarshen ta ka zo ka yi ƙarin bayani da magariba. Ya ke uwanmu uwar gwamna, don Allah a tausaya wa marayu, a yi wani yunƙuri a gane cewa lalle fa mahaifiyar gwamna tana cikin anguwan nan. Wallahi bai kamata a ce marayu a wannan sallan ma kamata ya raƙumi ya kamata a yayyanka wa marayu wallahi. A soke kai ku kabara inji. Raƙuma ya kamata ki ce wa Malam Nasiru. Kin sa akan sa shi, akan kuma hana shi. Idan kika ce yayi zai yi, in kika ce ya bari zai bari. Kuma wallahi na san yana jin maganar ki, dan yakan je ya cire hula ki shafa masa kai ki masa addu'a. Dan Allah ki sa ya siyo raƙuma ya raba wa marayu. Masu uban ma in sun samu hali su ma ai za su ci, ko ba haka ba ne? Tunda marayun kala kala ne, akwai masu uba, akwai marasa uba. Domin al'umma na cikin wani hali. Ya mai girma uwar gwamna, ya mai girma uwar jihar Kaduna, don Allah, don girman Allah a duba. Idan mutane na kula da marayu za su samu abubuwa kamar haka: al'infaƙu, abin da za su ci Allah ba zai hana su ba, domin wa ma anfaqatum min shay'in.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Wa ma anfaqatum min shay'in, duk abin da kuka ciyar kowane iri, fa huwa yukhlifuhu, Allah zai musanya muku, huwa khairur raziqina, Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. Abu na biyu, za ku samu albirru. Allah ya ce lan tanalul birra.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Lan tanalul birra, ba za ku samu aljannar Allah ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai kun ciyar da abin da kuke so. Abu na uku, ana son at-ta'awun, taimakekeniya, wa ta'awanu 'alal birri.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Wa ta'awanu, ku taimakekeniya, 'alal birri wat taqwa, akan biyayya da jin tsoron Allah, wala ta'awanu 'alal ismi wal udwani, kada ku taimakekeniya akan sabo da kuma wato zunubi. A ce ku ki taimakon marayu, a kira mai kiɗa kuna kari, kuna liƙi da kuɗin Najeriya, kuna liƙi da kuɗaɗen ƙasashen waje. Wallahi idan kuka mutu sai Allah ya tozarta iyalanku. Wallahi idan kuka mutu sai Allah ya wulaƙanta iyalanku. Wallahi idan kuka mutu sai Allah ya jarrabi iyalanku da abin da sai kun yi da na sani. Saboda haka ku yi amfani da arzikin da Allah ya baku, ku taimaki marayu, ku ɗinka musu kaya masu kyawu, su yi farin ciki yanda kowane ɗa yake farin ciki, ku ba su abinci mai daɗi yanda kowane ɗa ake dafa abinci mai daɗi a gidansu, shi ma maraya a dafa a gidansu ya ci mai daɗi, ya gane cewa ubansa na haihuwa ya mutu amma ubanninsa na musulunci suna nan raye. Sai abu na gaba, takrimul insan, akwai girmama ɗan adam. Wala qad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر.
Allah ya ce wala qad haqiqa karramna bani adam, mun girmama bani adam. Allah ya girmama ɗan adam. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, Allah ya sanya shi a tudu, Allah ya sa shi a kwari, ba inda ɗan adam baya rayuwa. Abu na gaba, tafrijul kurba, yaye bakin ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya yaye wa ɗan uwansa bakin ciki a nan duniya, Allah zai yaye masa bakin cikin duniya da na lahira. Abu na takwas, alkaramu, karamci. Abu na tara, alhanan, wato soyayya. Abu na 10 shine ashafaqa, tausayi. Ku zamto masu tausayi. Khairun nas may yanfa'un nas, mafi alkhairin mutane shine wanda yake wato amfanar da mutane yan uwansa. Haka kuma wulaƙanta marayu yana jawo tahawun, wulakanci. Duk masu wulaƙanta marayu sai Allah ya wulaƙanta su. Abu na biyu, alƙaswa, bushewar zuciya. Summa qasat qulubukum.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Summa qasat qulubukum, sa'an nan zukatanku suka bushe, suka kekeshe, fa hiya kal hijara, suka zama kamar duwatsu, aw ashaddu qaswa, ko suka fi duwatsu ma kekeshewa. Al-i'radu, bujirewa dokar Allah. Wa man arada an zikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Wa man arada an zikiri, duk wanda ya kauda kai ya bujirewa ambatan Allah, Fa inna lahu ma'ishatan danka, wannan yana da rayuwa wacce take mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma Allah zai tashe shi ranar tashin alkiyama makaho. Abu na gaba, at-tafriq wal ifrad, kin yi da kin bari. In Allah ya ce ayi, ku ce ba za ku yi ba. In Allah ya ce a bari, ku ce ba za ku bari ba. Wannan shine abin da zai jawo waɗanda suke wulaƙanta marayu. Ƴan uwa, al-ihsanu ila al-yatama min al-birri, kyautatawa zuwa ga marayu yana daga cikin kyawawan dabi'u, dan Allah ya ce laysal birra.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Na'am.
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
وآتى المال على
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Na'am.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة. والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Malamai masana tafsiri suka ce duk wani hukunci da Allah ya wajabta wa bayi a zaman duniya, wannan ayar ta haɗa shi. Allah ya ce laysal birra, ba kyakkyawan ɗabi'a bace, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, ku fuskantar da fuskar ku gabas ko yamma, walakin albirra, abin da ake cewa kyakkyawan ɗabi'a, domin Annabi ya ce albirru husnul khuluq, wato abin da ake cewa albirru shine kyakkyawan ɗabi'a. Man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar tashin alkiyama, wal mala'ika, ya imani da mala'iku, wal kitabi, ya imani da littattafai, wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, ya ce wannabiyina, da annabawa, wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, ya ciyar da dukiyarsa ala hubbihi, akan yana santa, zawil qurba, ga makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakina, da talakawa, wasailina, da masu tambaya, wa fir riqabi, da waɗanda ke cikin matsatsi. Saboda haka kyautatawa marayu yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Shi yasa Allah ya ƙara cewa laysal birra an wato lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aljannar Allah ba sai kun ciyar daga abin da Allah ya azarta ku. Kowa ya amfani da abin da Allah ya bashi. Liyunfiq zu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته.
Na'am.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Yukallifu
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Sayaj'alu Allah.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatan da Allah ya bashi. Wa man qadira alaihi rizquhu, wanda Allah ya kuntata arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma atiha, Allah baya dora marai wani abu sai abin da Allah ya bata. Sai yaj'alu Allahu ba'da usri yusra, da sannan Allah zai kawo sauƙi bayan tsanani. Allah ka sauƙaƙa mana. Taron yayi albarka, na ga 'yan siyasa gaskiya sun ɗan yi kara na zuwa, saura kuma kara ta ungo. Kun san mu karatunmu summa inna alaina bayana ne. Wani malami muna ce da shi summa alaina bayana, komai da bayani yafi. Saboda haka mai girma kansila, zaka zo ka gaya mana abin da ka ba Allah a ƙarƙashin jagorancin da kake yi a wannan reshe. Mu ji abin da ka bayar dan zaɓe mai zuwa, in ka fito mu ƙara zaɓen ka. Don wallahi idan baka taimakon marayu, billahi allazi la ilaha illa ba za mu yi ka ba. Ita ce magana ta gaskiya. Sannan akwai wani shi ma da ya shigo yanzu, wallahi sai ya faɗi abin da zai bayar, in ya ƙi kuma in fasa masa ƙwai. Kun ga yanda yake ta ƙiba, yanda ka san fanke bai soyu ba, lubu-lubu yake yi, yana ta kumburi, ana ta ɗiba kuɗin mu ana ci. Wallahi ko a zo a ba marayu ko mu fasa ƙwai. Ga shugaban jam'iyya nan na PRP, shi ma ya taho, shi ma sai ya taso ya faɗi gudunmuwarsa. Ai Allah ya rufa mutanen anguwan nan asiri, ba nan layin nike ba. Wallahi da na kira sunan kowa, tunda Allah ya rufa muku asiri ya ba ku, kuma ku taimaki marayu. Ita kyauta da rai ake yin ta, ran da ka mutu magana ta karewa. Anfiqu mimma razaqnakum.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Ga wani custom officer nan ma a bayana. Ni na je Port Harcourt wa'azi, wallahi in kuka ga hotel ɗin da suka sauke musu kun yi mamaki. Wasu irin nama ake kawo mana na Yarbawa gunduma gunduma malam. To dan Allah a kawo irin su, su ma marayu su ci daɗi. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Kwana 10 muka yi a Port Harcourt, wallahi da na dawo sun sha bleaching ne, haka ne bulbul ne, mulmul ne, luwai luwai. To AC na bugu na arama ga nama. To shi ko gardi in ya samu nama ga AC ya kake tunani? Ai shikenan fa ni'ma ajrul amilina. Saboda haka ku yi amfani da wannan dama da Allah ya baku, wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azarta ku, min qabli ayyati ahadakumul mautu, tun gabanin mutuwa ta zo ta riski ɗayan ku. Dukkan mu ba wanda ke da assurance din za a yi sallar magariba da shi, ba wanda yake da yaƙinin za a sha ruwa tare da shi. To ku ciyar min qabli ayyati ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani, ku ce ya Allah a jinkirta mini ila ajalin qaribin, zuwa ga wani ajali mafi kusa, fa asaddaqa, in yi sadaka, wa akun minas salihin, in zamo cikin bayin Allah na ƙwarai. Wala yu'akhkhara Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah baya jinkirta ma wata rai idan ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne dangane da abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa. Ya ku makwabtan wannan masallaci, ya ku bayin Allah waɗanda Allah ya rufa muku asiri, ya ku mawadata, ya ku waɗanda kuke 'yan kasuwa, ya ku 'yan siyasa, ya ku attajiranmu, ku ji tsoron Allah, ku taimaki marayu. Ranar da ba ku, Allah zai taimake ku. Ku taimaki marayu, ranar da ba ku, Allah zai dubi zuriyarku. Ku taimaki marayu, Allah zai ɗaukaka zuriyarku da rayuwarku da bayan mutuwarku. A nan za mu tsaya, muna ƙara addu'a ga ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar Atiku Awwal, waɗanda su suka shirya wannan aiki na rabawa marayu kayan sallah a wannan wata mai albarka, watan Ramadana, watan neman aljanna, watan ninninka lada, watan da ake samun hisabi mai sauƙi ga wanda Allah ya datar da shi. Muna roƙon Allah ya mana muwafuka. Amma kafin a fara wannan rabo, zan so mai girma honorable kansila ya tashi ya faɗi abin da zai baiwa Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan gidauniya ta marayu kafin mu ci gaba da rabo. Mai girma honorable, you are highly welcome, in ji Turawa. Sai ka tashi ka ba Allah gudunmuwarka a madadin marayun da kake kansilantar su. Allah maɗaukakin sarki ya sa. Jama'a ku yi masa kabara mana, kansila ne fa. Gaskiya wannan kabarar ba za a samu wani abu mai yawa ba. Ku yi masa kabara jama'a. Yanzu marayun kuke wa hassada, dan abin da kansila zai ba su ba za ku yi kabara mai ƙarfi ba? Mai girma kansila, wannan kabara duk dan kai aka yi ta. Muna jira mu ji abin da zaka ba Allah. Idan ka bayar da yawa, Allah ya sa ka zama ciyaman. Idan ka bayar kaɗan kuma ka ƙara maimaita kansila. You are highly welcome, honorable councilor, bismillah. A takbir.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da farko ina gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan farfajiya na wannan makaranta mai albarka. Baya ga haka nan, ina ma dukkan ɗaukakin al'umman da suke wannan wuri fatan alkhairi da fatan Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada mu duka.
Amin, in ka ba da kuɗi da yawa. Ya ce Allah sa mu tarayya cikin lada, na ce in ya ba da kuɗi da yawa ko? Yawwa.
To alhamdulillahi, kamar yadda malam ya yi jawabi, ko kuma in ce malam ya kira. Dama saƙo ya riga ya gabata malam.
Sai ƙari.
Yau to sai dai ƙari.
To ƙara.
Amma saƙo ya riga ya gabata.
To ƙara.
To duba da cewa ƙungiyoyin na marayu a wannan yanki namu suna da yawa. Wanda na san akwai waɗansu mata ma ƙila daga nan, ƙila daga wancan ɗayan taron suke.
Kawai ƙara, honorable.
Yawwa, to insha Allah zan ƙara ma wannan gidauniya gudunmawa na gashi insha Allah. Allah ya sanya albarka.
A takbir. A takbir. Mai girma Honorable Aminullah Foundation ya ƙara ma wannan gidauniya bayan abin da ya bata da farko, yanzu ga kuɗi 'yan dubu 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 dubu. Ku kidaya min zero ɗin. An rubuta 1 0, ku ce ɗaya, bracket 0 0 0, ya sunan ɗigo da Turanci ma? Point 0 0. Honorable Aminullah, a takbir. Allah ya saka masa da alkhairi.
Wata baiwar Allah ta aiko da alƙur'anai guda biyu, ta ce marayu su karanta alƙur'ani. Allah ya mata albarka, Allah ya biya mata buƙatunta, Allah ya hana ta ganin baƙin ciki duniya da lahira. Na'am, Honorable, ba sai na kira sunanka ba, taso ka zo ka ba Allah gudunmuwa. Kaga dai yanda kuke ta cin kuɗin mu kuna ta ƙiba. Ka zo ka ba Allah gudunmuwa kafin in zo kan Almasihu Isa ɗan Maryam. Tasowa za ka yi, ai da kai nake yi. Kash, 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 kash. A takbir. Kun ga jallabiya ta fare mai kaɗan ko? A takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
A takbir.
Malam Abubakar Salu, to ai mai wa'azi dama dole a mai kabara ai dama. Dama ni mai wa'azi ne, malamin Islamiyya kuma. Saboda haka mai wa'azi dama ai dole a mai kabara ai. Ai da ya ce dan siyasa.
A wace ayar Allah ya ce ayi wa mai wa'azi kabbara? Ai yanzu ba magana ba wa'azi ka zo yi nan wurin ba. Ka zo gudunmuwa ne, ba mu kuɗi kawai.
Saboda haka Kamar yadda mai girma kansila ya faɗi, kafin wannan lokaci mun ba da gudunmuwanmu.
Sai ƙari.
Za a ƙara in Allah ya yarda. Sannan ni abin da nake so dama in ba da gaskiya magana shine akwai abin da na hanga, amma galibi ban cika faɗin alƙawari saboda ƙila mutu yau. Ina ce na ɗauki alƙawari, na ɗauki nauyin maraya kaza.
Allah ya kiyaye.
To.
Sai ka bayar, in ka ba da ɗin.
In ya so ne ko? So
A takbir. Kun ga da yake ita aljanna shi zai tsaya ɓata mana lokaci. Abdullahi Gwarzo mai nama ya ce ga 5000 naira. A takbir. Yan unguwar Rimi, kamar ya fi 5 fa. Dala idan za ku dinga siyan nama a dinga zuwa wurin Gwarzo mai nama, kun ji ko? To yana taimakon marayu, dan Allah wurin wa ya kamata a dinga zuwa siyan nama jama'a? Malam Gwarzo mai nama, Allah ya sa ka zama shugaban masu nama na Kaduna State gabaki ɗaya. A na Kaduna da baɗin ya bayar da mai yawa kuma sai a roƙan mai ƙasa ai. To Ubangiji Allah ya sa ya gaji kakansa Sarkin Fawa. Ba mu kuɗi kawai.
So saboda haka insha Allah ni ma ba zan wuce kansila ba.
To.
Zan ba da naira 10,000.
A takbir. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa mu hira wannan aiki a gidan aljanna. Jama'a ina so ku yi wata kabbara da waɗanda ke lahira ma sai sun ji wannan kabbarar, ina so in ji ta da ƙarfi. A yi kabbara iyayen marayun nan da suke lahira su ji wannan kabbaran da ƙarfi. Shi wannan wanda zan kira ɗan kasuwa ne, kuma wallahi Allah ya ara mai lokaci yana harka, domin masallacin da aka gina mini kafin Ramadana shi aka kira ni ban nan ina wurin samina ta ƙasa, da su aka shirya yanda za a bani masallacin, shi ya je ya malala wallahi kafet ɗin irin na masallacin Annabi Muhammadu irin shi aka sa a cikin masallacin. Saboda haka ɗan kasuwa ne, maganar kuɗi ba matsalar shi bace. Sannan kuma ɗan siyasa ne, domin jihar gaba ɗaya Allah ya ɗauki amanar jam'iyya ya danƙa masa. Ku yi masa kabbara. Honorable Almasihu Isa ɗan Maryamu, za ka taso ka zo ka ba Allah cikin abin da Allah ya saba baka a kowane lokaci, sai ka taso da sunan Allah. Da Allah da ya tashi ku yi masa kabbara har mutanen lahira su ji shi. Manya.
To, assalamu alaikum. Ina ba ma kowa girman da Allah ya bashi. Kamar yadda malam ya faɗa ya ce a yi kabbara har na lahira su ji, sai na ji a jikina kamar da gaske yake. A gurguje ina dai neman addu'a akan wannan matsayi da Allah ya bani, fitan da addu'a abu ne mai wahala, Allah ya taya ni riƙe shi cikin aminci.
Ka ba mu kuɗi.
Na biyu kuma da malam ya ce a yi kabbara har na lahira su ji, tun kafin lokacin na ƙudurta cewa akwai amini na Imamun Nawawi wanda ya rasu, zan sadaukar da kuɗin ɗalibai guda biyar, wanda na tambayi ɗan Izala ya ce 2000 ne, to zan biya ma ɗalibai guda biyar kuɗin makaranta wanda ladan Allah ya kai kabarin shi, tunda Allah ya kaddara mahaifana su suna da rai. Na biyu kuma ni kaina da iyalaina zan ɗauki nauyin guda biyar, so mutum 10 kenan insha Allahu zan ba ma ɗan Izala kuɗin su na makaranta. Allah ya saka da alkhairi, na gode.
A takbir. Wato ya sa ni kuma cikin damuwa yanzu wallahi. Dan uwa abokin da'awa Imamun Nawawi da ya koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta masa. Wato kun ga amfanin aikin alkhairi kenan. Yanzu yau gashi baya raye, amma gashi wani ya tuna shi har yayi waƙafi. Allah ya kai kabarinsa, mu ma Allah ka samu bayan mutuwar mu mu samu waɗanda za su yi waƙafi ya tawo kabarin mu. Allah ya ji kan Nawawi, Allah ya gafarta masa, mu ma Allah ya ji kanmu, Allah ya gafarta mana. Allahu akbar, Allahu akbar. Bara uwar haka muna nan tare da shi, da shi muka gama wato hada-hada na marayu. Allah ka yafe masa, Allah ka raye zuriyarsa. To ƴan uwa, akwai shi honorable custom officer, zaka taso cikin baiwa da arzikin da Allah ya maka. Kai ma muna fatan da mu da kai Allah ya sa mu tsira tare, mu gudu tare. Ka zo ka ba Allah wani abu daga cikin abin da Allah ya baka. Duka mu fatan mu dai Allah ya sa mu samu gidan aljanna. Shi ma ku yi masa kabbara. Wallahi mun tafi wa'azi Fatako turin su, mun ci daɗi wallahi tallahi, wallahi mun ci daɗi, nama gundun gundun wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah shi ƙara daga darajarka, Allah ya ji kan mahaifa. Wannan hidima da aka zo aka yi, Allah ya ɗora shi a cikin mizani. Tabbas marayun wannan yanki suna alfahari da kai, suna son ka. Mu kanmu akramakallahu muna son ka. Duk da yake mai girma kansila yana nan da duka diga dai su nan, su 'yan kasuwa ne, ni kuma ma'aikacin gwamnati ne. So ɗan kasuwa ya fi ma'aikacin gwamnati tasiri wurin riƙe kuɗi. So
Ai wasu sun gama karatun ba samu aiki.
Ni ma ba zan wuce su ba insha Allah. Ni ma zan tsaya inda suka tsaya din insha Allah.
A takbir. Ya ba marayu gudunmuwa ta ₦10,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa mu hira wannan aiki a gidan aljanna. Eh, a'a, kai dan kasuwa ne shi, baka so mun je Fatakwal ta saya mana nama ne. Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, wannan gidauniya a buɗe take, makwabta da abokan arziki, duk wanda ke jin wannan sauti ya kawo abin da Allah ya sare masa fi sabilillahi, ran da bashi za a ci gajiyar wannan aiki. Allah ya sa albarka. Wata baiwar Allah ta aiko da gudunmuwa ₦200. A takbir. Wannan shi ake kira juhudul muqil. Wannan abin da kuke gani, da mutane sun san matsayin shi a wurin Allah, da kowa ko ₦10 yake da shi da ya ɗauko ya ba marayu. Allah ya sa albarka, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, shikenan. To akwai wato shugaban gidauniya na Gabasawa, shi ma zaka taso ku masa kabbara jama'a. Ni da na gan shi sai tsoron Allah ya kama ni, saboda gemun shi irin na limaman Madina ne, yana da sima ta addini. Saboda haka shi ma zai taso da sunan Allah ya ba da tashi gudunmuwar. Shugaban gidauniya, muna maka lale, muna ma marhaban, ka zo ka ba da naka gudunmuwa da sunan Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma Allah godiya subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan taro mai albarka, kuma aka yi karatu wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda dukanmu nan ya taɓa zukatanmu. Wannan karatu da malam ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wayanda suka yi ɗawainiyar shirya wannan taro su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Wayanda suka halarci taro su ma muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. A matsayina na shugaban wata ƙungiya, zan ba da gudunmuwar ₦5,000.
A takbir. Ya ce ya ba da gudunmuwa ta ₦5,000. Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a hira wannan aiki a gidan aljanna. Kamar yadda nake faɗi dai, makwabta da abokan arzuka, kowa ya ji wannan gidauniya da aikin da take yi. Duk abin da Allah ya sare wa mutum ya kawo gudunmuwa fi sabilillahi, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Masha Allah.
To alhamdulillah, nan muka zo ƙarshen karatu da malam ya gabatar mana. Wanda suka ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi, suka bayar kuma suka ƙara.
Allah ya sa mu firan wannan aiki a gidan aljanna Firdaus da rahamar Ubangiji. Akarmakallahu, kafin mu kaddamar da wannan kaya, mutum na ƙarshe da ka kira, Malam Yunusa Isa, yana ɗaya daga cikin telolinmu a cikin wannan unguwa namu, wanda ta bakin naka in yayi ɗinki ka ɗauka daga kiyama aka yi wannan ɗinki saboda natsuwan ɗinkin da kyan ɗinkin na malam. Kuma shine shugaban wata ƙungiya da ta haɗa ƙungiyoyi sama da 70 zuwa 100 a cikinta, ita ce gidauniyar Gabasawa. Da suka ji labarin malam zai zo yi wannan muhadara, suka zo suka same mu, suka ce suna neman alfarma, akwai sarƙa ta girmamawa da za su baka sakamakon a shekara da ta gabata ka gabatar da tafsiri wanda har yanzu su ba su ga malami irin ka ba, wanda kana tafsiri sama da guda uku a rana, ka yi da safe, ka yi da safe, ka yi da yamma, ka yi da daddare. Kuma daga cikin abin da ka kawo haɗin kai tsakanin al'umma a cikin unguwa, baka bambanta tsakanin wane da wane da wane ba, duka naka ne. Wanda har wajen rufe tafsirinka, Munazzamatul Fitiyanul Islam suna halarta, Fitiyanul Islam of Nigeria suna halarta, wanda duka sun zo wannan guri. To wannan abin ya musu daɗi ƙwarai da gaske, suka ce a yi haƙuri, ba za su iya biyan ka ba, amma akwai sarƙa ta girmamawa wanda za su baka domin ka je gida da shi ka ringa tunawa da su. Kuma suka ce da hali ma da har aure za su baka a wannan unguwa namu mai tarin albarka. Sai na ce musu ai Jamila Fogik ce, babu ziyada bayan ita. Wanda kafin a mika wannan kayayyaki zai zo da tawagar shi ya mika maka wannan sarƙa ta girmamawa. Amma na san wakila kana da kalmar da zaka faɗi akan wannan abu da za a yi, kuma shi ma akwai kalmar da zai iya faɗi kafin abin da sauransu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da wannan ni'ima da ya mani na wannan karramawa da za a yi mani yanzu. Wannan dukkan mu dama kaskantattun mutane ne, Allah ne ya ɗaukaka mu da wannan addini kuma da wannan tafiya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon yanda muke farin ciki a duniya, Allah ya sa mu farin ciki a lahira haka. Ubangiji ya raba mu da dariyar makiya, su kuma waɗanda za su yi wannan karramawa, Allah ya karrama su fiye da yanda suka karrama ni. Allah ya ɗaga wannan ƙungiya ta su duniya yanda Allah ya ɗaga Makka da Madina, Allah ya ɗaga su. Allah ya kare su sharrin zamani da sharrin mutane da sharrin dukkan wata halitta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Yunusa Isa, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Domin Allah, wannan malami namu, daga cikin abin da ya jawo hankali na na ga ya cancanci a ce mun karrama shi. Bawan Allah ne wanda ya zo gudanar mana da tafsir a shekarar da ta gabata, kuma a duk lokacin da muka neme shi a cikin wannan yanki namu yana zuwa ya mana karatuttuka waɗanda muna jin daɗin su kuma muna sada zumunci tare da shi. Ko kafin a fara azumi akwai wata ƙungiya na Asabur Multipurpose ta gudanar da wani program na marriage and counseling wanda ya zo ya gabatar da wasu karatuttuka, kuma cikin hukuncin Allah ranar rufe taro ya zo da shi aka rufe kuma wannan program. So da wannan na ƙudurta cewa insha Allahu duk ran da taro ya zo irin wannan za mu zo da namban karramawa domin mu karrama shi, kuma ayyuka da yake yi na addini, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna son sa, muna alfahari da shi. Wanda ɗaya daga cikin abokin tafiya na, Malam Abdullahi Dan Izala, akwai wani kirari da yake masa, Ɗawisu sarkin ado, kuma tabbas na ga haka a duk lokacin da zan gan shi da adansa nake ganin shi. Kuma daga cikin abin da yasa nake ƙaunarsa, Allah ya sani mu muna son mutum mai ado saboda abu ne wanda yake da kyau. So da wannan na ga ya kamata a ce mun karrama ka. Allah ya saka da alkhairi. Wannan karatu da ka zo kai mana mun ji daɗi. Allah ya mai da kai gida lafiya, mu ma Allah ya ba mu lada. Allah ya saka da alkhairi. To ba laifi, wata ƙofa ya buɗe take. So masha Allah.
Na'am. Alhamdulillah. Akramakallahu, bayan jawaban da kai sai ga saƙo na wasu kuɗi, aka ce mahaifiyar gwamna ba ta nan, amma wannan ɗaya daga cikin 'yan gidan ne suka aiko da nasu gudunmawa kafin sauran su iso insha Allah.
To ga gudunmawa nan an kawo, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya dawo da uwanmu, uwar gwamna, uwar jiha lafiya. Allah ya sa kuma ta aiko da gudunmuwanta mai tsoka, kuma ta sa gwamna ya soke raƙuma da shanu don marayu da masu uba su masu taɓa. Na'am.
Na'am, akramakallahu, sai karamawa na ƙarshe da za a ma ɗaya daga cikin bayan Allah da ko da yaushe suke ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya, wanda ba kowa bane shine Ustaz Ismail Usman Jibril. Ya sama ƙaruwa na aure a ranar 19 ga watan uku shekara ta 2022, wanda al'ada na wannan ƙungiya duk mutumin da ya samu ƙaruwa na aure a cikinta sukan ba shi certificate of marriage domin taya shi murna da abin nan. Yanzu zai taso ya ansa wannan a madadin ƙungiyar tsofin ɗalibai na wannan makaranta.
Takbir.
In ya ansa ka sami wani gaskiya.
Takbir.
Na'am, alhamdulillahi, akramakallah, abin da yake gabanmu shine yanzu miƙa kayan sallah ga yara maza da mata marayu. Amma kafin mu bada wannan kaya, akwai tambayoyi da aka yi akan wannan karatu da kai malam, za a ɗan karanta. Mai tambaya na farko malam yake cewa, da Allah, Allah ya ƙara malam sani, ina roƙon malam ya bambanta tsakanin tambaya da roƙo. Shin su waye ya kamata su tambayi kuɗi ko su ko wasu abubuwa na buƙata da nassin Alƙur'ani, don wasu na amfani da wannan abin su je su mai da shi bara da maula?
To gaskiya a halin da muke ciki yanzu a Najeriya ba wani bambanci, ba wani bambanci tsakanin bara da roƙo. Duk wanda ka ji ya tambaya kawai yana cikin damuwa ne, in za a taimakai kuma a taimakai dan Allah. Shi wani rabul kansila shaida ne akan abin da na faɗi. Mutane na cikin wani hali, ba wani maganar roƙo ko wani maula ko bara. Mutane na cikin yanayi, duk wanda ya zo ya ce ba ni dan Allah, dubi girman Allah ka bashi. Na'am.
To alhamdulillah, sai tambaya na gaba ta ce, malam, menene hukunci akan mai zagin ka baka san yana yi ba?
To wanda duk yayi da wani baya nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama alhammazuna wallamazuna wal masha'una bin namima yab'athuhumullahu yawmal qiyamati ala ru'usil kilabi. Da masu zinde da masu nune da masu rada da masu yawo da annamimanci da masu zagin mutane ba sa nan, Allah zai tashe su ran tashi alkiyama da kan kare. Saboda haka ku kiyayi zagin mutane ba sa nan. Allah ya dacar da mu.
Amin. Sai malam, wannan wata bayar Allah ya tambaya, malam a sanya su a cikin addu'o'i, Allah ya hore musu mazaje na ƙwarai su samu su shiga daga ciki.
To ai maganar mazaje na ƙwarai Allah ya baku. Ku abin da ke damun ku, ku mai kuɗi shine na ƙwarai. Kuma ƙarya ne. Mu abin da Annabi ya faɗa, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk wanda ya zo neman auren ku, an yadda da ɗabi'unsa, an yadda da addininsa, Annabi ya ce a bashi aure. Amma da dama da kaji mata na cewa wai a taya su da addu'a Allah ba su mazaje na ƙwarai, ki fito kawai ki ci Allah baki mai kuɗi. Yawa, amma na ƙwarai kin riga kin samu, mai kuɗi kike jira kuma Allah ya baki.
Malam, sai tambaya ta ƙarshe, malam, menene hukuncin wanda baya biyan bashi kuma Allah ya hore mishi?
To wanda bai biyan bashi, wato na karanta wani asari, Annabi ya ma wata gawa sallah, ba a gaya wa Annabi ana bin gawar bashi ba, har Annabi ya binne ta. Bayan an binne ta a kabari aka ce, ya Rasulullahi, gashi an manta ana bin ta bashi. Annabi ya ce huwa mahbusun.
A cikin kabarin, ai mun tafi da ku makabarta bara ko? Ba kun ga yadda kabari yake ba? To za a ɗan yanki wani wuri a ƙaƙaba mutum a cikin wannan ramin, a dunkule za a haɗa ƙasusuwansa a matse, ba za a cire shi a wannan ramin ba sai ran da aka biya wannan bashin da ke kansa. Saboda haka ku kiyayi cin bashi, bashi masifa ne, Allah ka raba mu da bashi.
Akarmakallahu, ga wata 1000 ta shigo yanzu. Akwai program da muka yi na mata da ka zo primary school na unguwar Rimi kai, wanda iyalan wannan mutumin su suka aiko da wannan, wanda kuma Allah ya karɓa rayuwar shi gab da azumi, suka ce gashi nan sun bada a sanya a cikin masusun marayu kuma a sa shi a cikin addu'a, Allah ya gafarta masa.
Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah shi yafe masa kurakuransa, Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi. Na'am.
Karmakallahu, ajandan mu na ƙarshe shine mika kaya na sallah ga marayu. Malam, shekaran ta gabata mun samu nasarar ɗinka marayu maza da mata 21, amma wannan shekaran mun samu nasarar ɗinka kaya 40 da wani abu.
Takbir.
Sannan abu na gaba a cikin kayan nan, kamar yadda ka sunnanta mana a shekarar ta gabata, bayan kaya akwai omo. In an je idi, maraya ya ci abinci ya ɓata kayan, za a wanke mai kayan da omon shi.
Takbir.
Sannan akarmakallahu, akwai 'yan kunnaye, wasu da 'yan kunnaye babu sarƙa, wasu kuma da sarƙa da 'yan kunnaye.
Takbir.
Sannan kuma akarmakallahu, marayun nan duka matan mun ɗauki nauyin yi musu lalle da kitso da wankin kai. Ranar azumi na 25 za mu ce a kawo marayun nan, za a wanke musu kai, za a musu lalle, mazajen kuma za a je a musu askin sallah su ma. Wannan shine abubuwan da muka kawo sababbi a cikin wannan abubuwan. Sannan kuma akarmakallahu, wayannan atamfunan marasa tsada ne sosai, amma mun yi alkawari in Allah ya sa muna cikin rayu shekara mai zuwa za mu samu atamfuna da suka fi wa'innan tsada da kuɗi da komai da komai da sunan Allah, insha Allahu. Wannan shine jawabi a takaice. Sannan duk wanda suka zo da marayu anan su ya haƙuri, duk wanda aka bada sunan shi da measurement ɗin shi yana da kaya a nan gurin. Duk wanda aka bada sunan shi da namban wayan gidansu yana da kaya a wannan gurin. Cikin natsuwa, in an kira sunan maraya ya taso, in ƙarami ne sosai a zo da shi, in kuma yana da wayo zai zo ya ansa wannan kaya ko ta ansa wannan kaya da sunan Allah. Karmakallahu, mazajen da muka ɗinka ma kaya anan mun fi considering mata ne, mazaje ne guda huɗu, sauran duka mata ne. Mutum na farko za mu miƙa ma kaya shine Awwal Ishaq.
Takbir.
Ka miƙa malami. Awwal Ishaq bai zo ba, aje. Sai na gaba Abdulmalik Abdulmajid. Abdulmalik Abdulmajid. Sai mutum na gaba Jafar Abdulmajid. Ga can. Sai mutum na gaba Alhassan Mustafa. Alhassan Mustafa. Ga can. Ga can. Alhamdulillah, mun gama da 'yan mazan, za mu koma kan mata, wanda wacce za mu kira na farko ita ce Safiya Lawal. Duk wanda ya ansa an gaba shi wannan. Safiya Lawal.
Takbir.
Sai ta gaba Zulaihat Ibrahim.
Na Zulaikha.
Zulaihat Ibrahim. Iki ta zo?
Takbir.
Sai na gaba ita ce Fatima Muhammad Al-Amin. Fatima Muhammad Al-Amin. Sai Fatima M. Alamin ga ta nan.
Wannan na daga cikin wanda babansu Allah ya jarabce su da mutuwa da suka yi accident gaba ɗaya a motan, babu wanda ya rayu. Kwanakin baya can su ne masu haɗa takalman nan a kasuwan Unguwar Rimi. Akwai Sa'adatu, ba a ba mu sunan baba ba, Sa'adatu. Sai akwai Hawwa'u Jidda, Hawwa'u Jidda. Sai Fatima Ya'u. Fatima Ya'u. Sai Fatima Ya'u, wannan ɗaya daga cikin yaran Malam Ya'u wanda za ku ji cewa kafi zoɓo. Ina tunanin cikin azumin nan Allah ya karɓi rayuwansa. Sai akwai Khadija Lawal. Khadija Lawal. Sai akwai Rabi'a Lawal. Rabi'a Lawal. Sannan kuma akwai Bilkisu Ya'u. Bilkisu Ya'u. Sai Zainab Muhammad. Da Allah su ringa sauri. Zainab Muhammad. Zainab Muhammad. Wa'annan yan biyu ne, Husaina da Hassana. Hassana Labaran da Husaina Labaran.
Takbir.
Sai akwai Bilkisu. Sai Usaina Mustapha. Habiba Suleiman. Ita ma wancan yan biyu ne, an ba ma namijin ɗazun, ga ta za ta zo ta ansa. Sai Habiba Suleiman.
Habiba Suleiman.
Khadija Ibrahim. Hawwa'u Ya'u. Hawwa'u Ya'u. Hajara Abdullahi. Fatima Muhammad Umar. Sai Aisha Sani.
Fatima Muhammad Umar.
Aisha Sani. Nusaiba Alhassan. Ba ka nan, wannan ba ta zo ba. A'a, Nusaiba ne.
Yace Nusaiba.
Aisha Abdurrauf. Aisha Abdurrauf. Hafsat Ibrahim. Hafsat Ibrahim. Khadija Ya'u. Fauziya Yahya. Fauziya Yahaya. Fauziya Yahuza. Na'am.
Fauziya Yahuza.
Zara Ushanono. Wata zuwa. Aisha Alhassan ko Alhazai ne? Aisha Alhazai. Sai Hawa, sai Basira Yahuza. Su ma su biyu ne. Sai Barira Yakubu. Barira Yakubu. Barira Yakubu.
Ke ce? Eh, duk wanda ba suna babu ruwan da shi. Eh, sa shi a gefe. Balkisu ba sunan baba. Bilkisu babu sunan baba. Akwai Zara. Ba su zo wani. Akwai Zulaihat. Akwai Zulaihat. Akwai Zulaihat. Zulaihat Ishaq. Sai Ruqayya, shi ma ba sunan baba. Sai Hawwa'u, shi ma babu sunan baba. Suhaila Abdullahi Gwagwarmaya. Allah ya ji kan Gwagwarmaya. Sai akwai Fatima Salisu. Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi. Shikenan ko? Fatima.
Okay. Fatima Abdullahi.
Nafisa. Nafisa Abdullahi. Akramakallahu, nan muka zo ƙarshen raba wa'innan kayayyaki. Wa'incan akwai wa'inda babu suna, measurement ko aka turo babu suna, sai an koma ne za a duba a gano wa'innan kuma wanda ba su samu sun zo ba ne sun ansa kayayyakinsu. Wa'innan shine a taƙaice. Sannan akramakallahu, akwai Honorable Nuruddin Abubakar na Baban Yawo, yana takaran majalisar dokoki na jihar Kaduna a wannan gunduma namu a jam'iyyar PRP. Ya ba da gudunmawar 10,000. Ya yi burin yana nan amma bai samu halarta ba saboda halin tafiya, ya kora naira 10,000.
Ina 10,000? Suna wurin Almasihu. To alhamdulillah. To jama'a, gashi Honorable Jamilu Yusuf shi ya wakilci Honorable Nura Dan Iya ko?
Jamilu Yusuf shi kuma.
To ya ba da gudunmuwa ta marayu 10,000, ga su cash. A takbir. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa ya hira wannan aiki a gidan aljanna.
Ga wata makwabciyar masallaci can daga gefe ta ce ba sai an faɗa sunanta ba, ta aiko da gudunmuwar 5,000 a sanya a cikin asusun marayu.
A takbir. Wata baiwar Allah da bata buƙatar a faɗi sunanta ta aiko da gudunmuwar kuɗi naira 5,000. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya sa a hira wannan aiki a gidan aljanna. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya raya gidanta. Ka san kuɗi yanzu laɓewa suke.
Na'am. To alhamdulillah, dukan iyayen yara na marayu da suke wannan guri su yi haƙuri, idan an gama an watse muna son za mu gansu domin mu gaya musu inda za a kawo mana yaran nan. Yaran ku suna cikin aminci in Allah ya yarda. Za a musu lalle, bayan an musu lalle za a musu wankin kai, bayan an musu wankin kai za a musu kitso na sallah insha Allahu. Za mu gaya musu inda za su kawo yaran da kuma namban wayan da ko da an zo da yaran an rasa gana gurin sai a kira wayan, Allah ya yarda za a je a ga wannan guri da sauransu. Haka su ma mazan su ma za a je a musu aski na sallah insha Allahu domin mu sanya farin ciki a zuciyan wa'innan marayu. Karmakallahu, akwai jawabi wanda shugaban wannan ƙungiya zai yi na karkarewa da kuma godiya a gare ka, duk irin hidimomin da ke gabanka ka aje ka taho nan ka ba da wannan gudunmawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maishe ka gida lafiya, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya sa mu firan wannan aiki a gidan aljanna firdausi da rahamarsa. Muna roƙon duk wanda ya ba da gudunmawa a cikin wannan aiki da muka yi tun daga farko har izuwa yau har izuwa ranar da za mu kammala wannan abubuwa, Allah ya sa mu tarayya cikin ladan. Allah ya yi mana damuwa a nan duniya da ma gobe kiyama. Da yawa daga cikin mu iyayenmu sun koma ga Allah, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wa'inda suke raye, Allah ka fi mu sani, Allah ka albarkaci rayuwansu, Allah ka sa mu raba da su lafiya. Mai girma shugaban wannan ƙungiya, Malam Usman Muhammad Kabir, jawabi ne a gare ka.
Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin tarin ni'imominsa ya ba mu daman gabatar da wannan al'amari mai girma. Muna ƙara gode masa. Sannan muna miƙa godiya zuwa ga babban malaminmu wanda ya yi takanas tun daga Zaria domin mahimmancin wannan al'amari. Ba wai bayi da abubuwan da zai yi ba ne, akwai abubuwa da dama a gaban shi a can, amma saboda muhimmanci na wannan al'amari malam ya taso ya taho ya baro wa'yancan abubuwan. Muna fatan Allah ya saka ma malam da alkhairi, Allah ya sanya mai wannan aikin da ya yi a cikin mizani na hasanat ɗin shi, Allah ya saka da alkhairi. Sannan duk wanda ya ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya, komi ƙanƙantan shi, muna fatan Allah su ma ya saka musu da alkhairi. Muna fatan kamar yadda suka sanya hannu aka sa farin ciki a cikin zukatan marayun nan, su ma duk wanda ya sa hannu a ciki, muna fatan shi ma Allah ya faranta masa rai a duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na'am, akwai wata sanarwa da ta shigo hannuna yanzu, wanda akwai wata ɗaya daga cikin ƙungiyoyinmu masu tarin albarka, wanda in za ku tuna a shekarar da ta gabata ta gabatar da yanda ake wankan gawa har zuwa makabarta, wanda malam shi wannan karatu na mata. To yanzu insha Allah ranar Asabar 23 ga watan nan da muke ciki, wanda ya kama 22 ga watan Ramadana, za a gabatar da lecture program mai taken jinya a musulunci, jinya a musulunci da likitanci, wanda zai gabatar da wannan karatu a mahanga ta shari'a shine alƙali Ustaz Abubakar Salihu Zaria Ɗawisi Sarkin Ado, wanda shi zai magana ne akan jinya a musulunci da likitanci a mahanga ta musulunci. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin iyayenmu, Hajiya Dr. Ramatu Dalhat, wanda aka fi saninta da Hajiya wane Eli, ita kuma za ta yi magana akan likitancin zalla. Muna roƙon Allah ya kai mu ya ba da ikon zuwa, kuma mata ne ake gayyata zalla, wanda wannan taro zai gudana ne a masallacin Jibwis Mosque cikin local government na nan Kaduna, na babban hanyar nan, wannan masallacin Malam Yahaya. An gane masallacin ko? A nan za a yi wannan karatu da sunan Allah. Ana gayyatar ɗaukacin al'umma, musamman iyayen mata, domin su je su ga yadda ake wa'innan aikace-aikace a ilimance, a kimiyyance da kuma addinance. Karamakallahu, ina kan magana kuma sai ga wani bawan Allah shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, ya aiko da ₦200. Allah ya saka da alkhairi. Sannan karamakallahu, cikin daren jiya akwai ɗaya daga cikinmu wanda memba ce a cikin wannan ƙungiyar tsofin ɗalibai da yake maza ne da mata, wanda ta ɗau tsawon lokaci tana jinya, wanda jiya misalin 11 zuwa 12 na dare Allah ya karɓi rayuwanta, wanda ba mu zo nan ba sai da muka je aka mata zana'ida, sannan muka ƙara sunan Bara'atu Sa'ad. Muna roƙon Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Da lafiyan talau bata koma ga Allah ba, da ita za a yi wannan abubuwan. Muna roƙon Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, ayyuka da ta yi na alkhairi Allah ya nuka mata shine ƙarshen. Sannan akwai ɗan majalisa Umar Haruna, ɗan majalisa, wanda a shekarar ta kai tafsiri a nan Kaduna, shine Odilinka, wanda yanzu yana Kano yana aiki a can. Ya ce ya kallata wannan karatu na kan live program a page ɗinka, so haka yana gaishe ka, yana maka addu'a.
Gaisuwa mu ba ita muke so bai ba marayu kuɗi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Memba ne a cikin wannan tafiya.
To Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ƙara albarka. Allah ramma ai mana addu'a.
To.
اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الشكر على ما قضيت، فلك الحمد على ما أعطيت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك.
آمين. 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 آمين.
اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم آمنا في بلادنا، وآمنا في ديننا، وآمنا في أهلنا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين. اللهم أخرجنا من بينهم سالمين آمنين مطمئنين يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.